Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 57. Ɗakinsa direct ya nufa, bai ko kulle ƙofa ba, ya nemi waje ya zauna abinsa. Kallo ɗaya za ka mai kasancewar ransa a mugun hargitse yake. Gaba ɗaya ya ji ba daɗi. A ransa sai ya soma jin tsananin zafin da Aina'u ba ta iya sanar da shi cewa Zara za ta bar gidan yau ba. Ya ɗauka abin na kai da kai ne da Zara ba ta kula shi, don yau ko gaishe shi ma ba ta yi ba bare a je da ta masa sallama. Hankalinsa ya ji ya yi bala'in tashi. Tabbas wani abu a ran da yana gaya masa cewa Imad a lokacin da yake gaya masa zancen da Aina'u ta barbaza a kan shi ya fi haka muni, in ba haka ba ta ina Zara za ta samu ƙarfin gwiwar raina shi? A ganinsa ai ko ba komi don shi suke zama a gidan, dole ne ya san duk wani abin da suke ciki. Kuma dama a cike tam yake da su biyun da suka barbaza sirrin auren shi a wani waje, yanzu Zara zai fi kyau ya dakatar da matarsa tunda Zara ta tafi. A ransa yana ji ko kaɗan ba zai iya ɗaukar wannan abun ba. Har aka kammala cin abinci hankalin Ain ba a jikinta yake ba, saboda ta kula wani abu a kan mijinta. Tana ganin kamar barinsa wajen haka kawai ba lafiya ba da akwai ƙura. Kamar yadda matayen gidan kowa ta bar wajen ta nufi sashenta, Imad ma tuntuni ya bi bayan ya Sheikh suka fito waje suna 'yar tattaunawa. Suna barin wajen Aina'u da ta kasa yanke hukuncin wucewa ofis ta miƙe tsaye ta biyo mijinta ɗakinsa. Tana tura ƙofar kaɗan sai ta ga ya buɗu. Sallama ta yi ta same shi a zaune yana shan cold drink ya mugun haɗe ransa, yanayinsa na matuƙar ɓata rai. Yana karkaɗa ƙafafunsa da ya nannaɗe su a kan juna. Ta fi minti 2 a tsaye ba tare da sun ce ma juna uffam ba. Ta kasa kula da yadda lamarinsa ya tafi, yana ba ta mamaki matuƙa don sai ta ɗan basar ta hau ɗan dube-duben ƙarya a ɗakin kamar wacce take neman fin ɗin ɗan kunnenta, tana lura da shi ta ga bai ko kula ta ba. Wayarsa ce ta yi ƙara a take ta ga ya ɗauka ya saka a kunnen shi bai ce uffam ba. Imad ne a ta ɗaya ɓangaren ba yabo ba fallasa ya ce, "Mufi, idan ka gama cin abincin ina waje ina jiran ka." A hankali Mufrad ya ce, "Waje kuma? Sabida me zan zo waje? Ka shigo ciki mana, ni fa ba zan fito waje ba." Imad ya ce, "Wayyo Allah, ni ma ba zan shigo ciki ba, kuma akwai abin da nake so in gaya maka, na Allah ka fito." Duk ya ɗauka zancen su Zara ne, ransa sosai yake tafarfasa har wuya yake jin kanshi. "Ka faɗi duk abin da za ka faɗa, ina jin ka." Imad ya ce, "Ba zan faɗa ba." Wani hasalallen tsaki Mufrad ya ja. Imad ya ce, "Mufrad, me yake damun ka ne wai? Kamar fa akwai abin da yake nukurkusar ka." Wani irin shiru ya yi mugun haɗe ran shi. "Me yake faruwa ne? Fushin me kake yi?" Ajiyar zuciya ya sauke da ƙyar kafin ma ya iya cewa ba komai ɗin. Ya ɗan rintsa ido yana so ya yi controlling ɗin kanshi. Ya ce, "Manta kawai, sai ka dawo kawai." Zai katse wayar cikin yanayin fushi cikin mistake ya danna speaker, muryar Imad ne ya fito sarari. Kowa yana ji. Ya ce, "Mufi, don Allah ka fito yanzu, ba ka ma tsaya ka ji me zan ce ba fa." To a kan wani ƙyat Mufrad ya kashe wayar gaba ɗaya don bai san me zuciyarsa zai ja shi ya aikata musu ba in ya ƙara jin sunan Aina'u da ‘yar uwarta a kunnen shi ba. Ain da ke faman kame-kame ta marasa abin da ta zo ɗakin yi don tun da ya fara wayar take satar kallon yanayinsa gaba ɗaya. Da ta ji abin da Imad ya ce da kamar za ta share su, amma cikin nuna tana mai laifi abin yana ciccinta a ranta, taɓa baki ta yi ta ɗau jakarta da ta shigo da shi tana wani tako a yangance kamar zuciyarta ba a hargitse yake ba.
Sai da ta iso dab ta kalle shi cikin wani tsinannen jan aji ta ce mishi, "Ni zan wuce, zan tafi aiki." Wani shiru ya yi sai da ta juyo ta kalle shi da kyau ma ba ta sani ba. Wani irin tsumammen tsaki na raini shi ya kubce daga bakinsa ya juya kansa gefe cikin wani irin basarwa. Tsakin ma kaɗai ya mugun ƙona ma Aina'u rai. Haɗewa ta yi da sauri gudun ɓacin rai, da sauri ta nufi ƙofa za ta wuce ta fita. Kakkausan muryarsa da ya fito da gadara da izza ne ya dakatar da ita. Ki tattara kayanki, ki tattara kayanki, za mu bar gidan nan yanzu yanzun nan. A mugun mamaki ta juyo ta ce, "Yanzu?" Take ya miƙe tsaye amma bai kula ta ba. Dawowa ta gabansa ta yi ta ce, "Zuwa ina?" Ya share ta still, sai ma ƙoƙarin ɗaukar wasu files yake a kan miro da alamar zai ɗoro su ne a cikin 'yar jakarsa. Kusan minti 10 ba wanda ya ƙara cewa komi. Ko irin ta sauke kai ta karya murya ta ji shin menene damuwarsa ɗin nan ma ba ta yi yunƙurin yi ba. Shi ma haka nan ya share ta. Ƙarshe ma ya nemi waje ya zauna, idanunsa still a kan fayil ɗin shi. Da ƙyar ta furta, "Mufi, ina tambayar ka, ina za mu je wai?" Rufe fayil ɗin hannunsa ya miƙe tsaye a ɗan fusace ya ce, "Ke kurma ce?" Haka wanda ya ƙara salamata yanayinta sai ta ji kawai ta mugun harzuƙa. Bai jira jin me za ta ce ba ya ɗau makullin motarsa ya kama hanya zai yi waje. Wani ɗan uban dakewa ta yi cikin daka mai ƙaramar tsawa. "Kar ka sake ka fita, ba mu gama magana da kai ba." Nan ne fa ransa ya asalin ɓaci ya juyo ya tsira mata wani irin gawurtaccen idanu. Don ji yake kamar ya murɗe bakinta na raini har sai ya kumbura mata shi, inda da kanta za ta nemi bakinta ya bar gangar jikinta. Cikin buɗe ido ta matso tana magana, Ka faɗi magana a dunƙule, ina ta tambayar ka, baka ce mun komai ba, ina za mu je?" "Babu ni inda zan tafi." Bai san santa murmushi mai aji da saurin ɗansa fargaba a zuciya ya kubce masa ba. "Ki shirya kayanki, za mu tafi yau yau ɗin nan." A mugun hasale ta yi ya ƙoshi cikin birkita da tsananin jin haushin wannan baƙar maganar da ya furta mata, wanda ke nuni da ma'anoni guda uku. Na ɗaya, nufinsa shi ne ita jaka ce, na biyu ita daƙiƙiya ce, na uku ita doluwa ce. A zafafe ta ce, "Me yasa kake gaya min haka?" Da zafin rai ta watso maganar waje. Ganin ya ƙona ta lokaci guda sai ya ji wani irin muradin son ya kwantar da hankalinsa, a take ya saki fuskarsa ya hau sakin wani muskilallen murmushi irin na ko in kula da sha'anin mutum, don kamar ma maganar da suke yi a yanzu bai ɗauke shi wani abin fushi ba. Haka ya dawo ya faɗa a fuskarta yana murmushi a mugun kame ya ce, "To ya kike so na yi magana da ke?" Ranta mugun a tsale ta cike da ihu ta ce mai da girmamawa, "Mufi, na gaji da wannan cin mutuncin da kake min. Wani ce za ka faɗa baƙar magana haka? A kan simple tambaya za ka wani mai da shi abin ɓacin rai har kana neman ka zage ni? To wallahi duk zagin da kai kanka kaiwa ba ni ba, tunda dai simple tambaya ce don tsabar girman kai ba za ka iya amsa ni ba sai ka haɗa min da wulaƙanci da musgunawa." Juyowa ya cikin sauri ya kalle ta cikin wani irin yanayi. Baya so ya wani jira a nan, bai so ya jira a nan ba da za ta mayan mai da abin da ya faɗa mata. Ita ma shiru ta yi kamar ba ita ta furta wani magana a wajen ba saboda tsoronsa da ta ji ya balbale ta. Har gabanta ya ƙaraso dab ya tsaya yana ta kallon cikin ƙwayar idanunta da suke cike da jin shakkar yanayinsa. Wani girmamman dariyar rainin hankali na son ya kubce masa sai dai baya jin zai ƙyale dariyar ta fito. Yanayin dariyar ce kawai ta haske sosai a kan fuskarsa. Kalarsa kalar ban haushi ta sake karayar da zuciyarta sosai. Wani irin taɓa bakinsa ya muskilance yana ƙoƙarin gyaɗa kansa ya ce, "Okay, na ji, ga girman kai sannan kuma bani da mutunci." So. A mugun tsorace ta ɗago ta masa wani irin kallo. But ko ma yaya ne ta san za ta amsa shi ko don ta bambanta kanta da shi kuma ta nuna masa cewa ita ba jaka ba ce.
Ya ce Aina'u hankali? Ta ce yes. Kin taɓa girmama kowa a cikin rayuwarki? Misali a cikin nan gidan. Eh, ta mayar mai da amsa a take cikin sauƙi ajiyar zuciya. Ina respecting ɗin family ɗinka gaba ɗaya. Misali ma yadda nake kamar na bauta wa mahaifiyarka. Ki rufe mana baki, ya daka mata wani irin ratsanannen tsawa wanda ya sa ta firgita a take ta dafe ƙirjinta da ke ciki da ke shirin fasowa waje don tsoro yana wani irin doka dib dib kamar zai ɓallo waje. Ba ki girmamawa, ta ya ma za ki sa family na a cikin wannan abin? Ta ya kuma har za ki ɗauko mahaifiyata ki sa? Za ta buɗe baki ta magana ya ƙara daka mata wani tsawar da ya ƙara hautsina ta ya cusa ma zuciyarta mummunan tsoro. Su suke auren ki ko ni nake auren ki? Za ta ƙara magana ya ƙara daka mata wani gawurtaccen tsawar. Na ji duk abin da yake faɗa, raininki ya yi yawa kuma ni ba zan ɗauki raini ba. Kuka ta fashe da shi a firgice saboda ba wanda ya taɓa fusata ta kamar haka. Har ke kina da ma ƙwarin gwiwar da za ki magana akan girmamawa? Wato ni za ki wa lecture kenan akan girmamawa ko? Ki buɗe kanki mana gaba ɗaya gaba ɗayanki, ba ki san ma'anar aure ba fa. Abin da yake so kawai shi kike yi. Ko da yaushe kawai ki abin da kika ga dama. In kina tunanin ni shashasha ne, ki je ki ƙara tunani. Na san kina yi ne don gaban kanki duk abubuwan da kike, amma ba wai don kin san da cewa haƙƙi ba ne a kanki da ki sanar da ni komi a matsayina namiji. Aina'u, tsaya ki ji ni da kyau. Wato ke kina so ki zama matar gida mai ‘yanci ko? Shi yasa kike min wannan rashin mutunci, kika sai da martabar aurenki gaba ɗaya. Don kawai kar ki min biyayya. Jin hakan da ya furta ya sa ta rintsa idanunta sosai. Ashe ba ki da hankali Aina'u, kina hauka ne? Me yasa kike gaya wa komai abin da bana miki adalci? Kike gaya kowa abin da muke ciki, wato ina musguna miki ko? Sabida kawai bana yawan gaya miki inda zan je. Kin tsani aikina, shi yasa kike gaya mutane haka. Aina'u, wai me yake damun ki ne? Wato ke kwanciyar kan gado ita ce kawai ta dame ki, bayan hakan ma ba sauke haƙƙinki kike ba. Kina yayata ni a ta wani waje, har ƙanwarki ce za ta na min kallon wani wawa shashasha saboda tana tunanin ni ban tsaya da gidana ba ko? Ta yaya ma za ki magana a kan irin wannan? Ta yaya za ki magana girmamawa? Tsabar baki da hankali. Sosai zuciyar Aina'u ya karye da jin hakan, ba ta yi tsammanin Mufrad zai ji sirrin su da suke kullawa da Zara har haka ba. Hawayen da ke sakowa idanunta ne suka kasa daina tulwa, bakinta sai bari yake ta yi, ta rasa me ma za ta so mu furtawa don ta wanke kanta. A hargitse ta ce, Mufrad, wallahi ƙarya ne, ni ban ya isa, ya daka mata tsawa. Tsabar razanar da ta yi sai da numfashinta ya kice daga ƙirjinta na wasu 'yan mintuna. Yanzu ne kike da bakin da za ki min wani magana? Ke shashasha ce ma. Nan gaba na ƙara jin wani abu makamancin haka daga wani waje, wallahi kar ki sha mamakin duk hukuncin da zan ɗauka a kanki. Shiru na ɗan wani lokaci sannan ya kalle ta da kakkausar muryarsa na ɓacin rai ya ce, ki tattara kayanki yanzu yanzu, direba zai mai da ke can gida kuma za ki ci gaba da zama a ƙarƙashin umarnina. Kaiwa nan ya juya mata baya yana mai jan wani asalallen tsaki. Ƙofar fita daga ɗakin ya tunkara zai fice cikin daƙiƙan lokacin da bai fi ƙiftawar saukar numfashinta ba ta tsare shi da mugun tsaurin ido da ƙarfin hali. Mufrad, kar ka fita, ka tsaya ka ɗau duk wani matakin da za ka ɗauka a kaina yanzu. In ce dai saki na ne kawai za ka ce za ka yi, to ka sake ni. Ya tsaya diris yana kallon bakinta, har ga Allah ya sha mamakin ƙarancin nutsuwa da ilimin addini irin na Aina'u. Ya rasa me ma zai mayar mata a matsayin amsar da zai gurɓata mata zuciya, ya mata ciwo sannan ya sa ta ta yi kuka mai mugun raɗaɗi. Cikin yanayin lumshe ido da ƙara buɗewa ya saki wani ƙaramin ajiyar zuciya, bai ƙara bi ta inda take da kallo ba, kawai ya saka kansa ya fita waje. A take ta yi kukan Kura ta hau biyo bayansa cikin yanayin makura, tsala da rawan jiki. Wani irin fushi ne ya rufe mata idanu har ba ta kallon inda take taka tsabar duhun da ya dirmiye ta. Shi kuwa tafiyarsa kawai yake a hankali a kan step yana daɗa jin da na sanin auren su a ransa. Gaba ɗaya step ɗin da zai sada su da babban falo ya hau, zuciyarsa a mugun tafarfashe, amma fuskar nan ya shaƙe ta. Wani irin sigar kwanciyar hankali da kuma muguwar sassanyen nutsuwa yake tafiyarsa tamkar da bai san da ita a bayan shi ba. Dab suna shirin iske ƙasa a kan korido ɗin da ya fi kowanne gaba na tattakalar gidan ta cin masa. Nan ma ji kawai an wani cafke bayan rigarsa, an masa wani irin shaƙurar kamo mai cike da salallen fushi. Idanun shi da suka yi luhu da ɓacin rai ya sauke a kan hannunta ba ta ankara ba. Ya sako nashi hannun bugu ɗaya ya wabce nata hannun daga jikinsa. Ya wani tura ta da ƙarfi sai da ta kife a jikin bango ta bugu sosai. Kuka mai ɗan sauti ne ya kubce mata. Ya ji babu daɗi a ransa da ya mata haka, amma bai kula ta ba. Rigar jikinsa da ta ci kwikwiye ya hau shasharewa yana daɗa gyara layin gugarsa da inda ta ci kwikwiya masa da ta damƙe shi sosai. Ya ji ba daɗi a wannan lokacin, yana jin kamar bai kyauta ma kansa ba, musamman yanzu da ya kasa danne zuciyarsa ta ɗebe shi ya faɗa da Aina'u a yau. Abin ya ishe shi gaba ɗaya, bai taɓa ganin mace sakarya kamar Aina'u ba. Ta yaya ma za ta je ta barbaza sirrin aurensu a waje? Hakan yana cutar da shi ba kaɗan ba. Bai damu ba yadda yake da Imad, dole ne akwai abin da ya shafi aurensu da zai kasance sirrinsu ne su kaɗai. Yau ya faɗa Aina'u laifin ta kaf, amma ko haƙuri ba za ta iya bashi na minti ɗaya ba, sai dai ma ta ce mishi wai ya sake ta. Da mugun takaicin halinsa a kansa a hankali ya ce, "Ki je ki yi duk abin da kike so yanzun nan." Cikin kuka sosai har da shashsheƙar hawaye shataba kan fuskarta ta ɗago za ta yi magana. Ya ɗaga mata hannu a asali. "Na ce ki je ki tarkata kayanki ko? Aina'u, kar ki sake ki ƙara furta min wani kalmar da zai jawo miki da na sani. Ki tafi yanzu yanzun nan." Ya mata nuni da sama. A lokacin saura ƙiris ya rage Aina'u ta yanke jiki ta faɗi ƙasa saboda yadda ƙafafuwanta suke ƙin ɗaukar ta tsabar fushi. Kasa furta komai ta yi sakamakon cin karo da idanunta suka yi da waɗanda suke tsaitsaye a bayansu, wanda ganinsu ne kawai ya sa ta iya yin jarumtar haɗiye kukanta muƙut ta kuma saurin danna zuciyarta ta tsaya da kyau tana kallon shi. Shi kam da alama har yanzu bai farga da isowarsa ba. Dokoki kawai yake zuba mata yana kuma yanka mata wani akan dole ne su bar gidan nan yau. Sautin murya Hajiya Jasmine da ke kan isowa wajen ya sa shi waigowa baya a mamakance, sai dai ba itan ya gani ba. Ido huɗu da mahaifinsa da Imad da ke tsaye a ƙasan step ɗin a ta gefen shi. Wani ɗauke kansa ya cikin sauri ya shiga kokawa da bugun zuciyarsa da ya cike da abin da bata saba ji ba na fargaba da tsananin tsoro. Shi sam bai san da mutane a bayansa ba, sai ya fara jin nadama sosai a ran shi. Allah ya sani da ya ankara da wuri da bai furta wa Aina'u wasu abubuwan a nan ba, yanzu duk za a ga laifinsa. Dab yana shirin juyowa ya fuskance su sai ga ƙarasowar Hajiya Jasmine a wajen. Ita ma tsayuwar Durus ta yi ganin yadda dukansu suka yi tsamo-tsamo a tare, cikinsu babu wanda yake cewa komai. Da wani irin sauri Aina'u ta share sauran hawayenta a lokaci guda tana ƙoƙarin juyawa don ta haura sama. Cikin ƙullewar kai Hajiya Jasmine ta dakatar da ita ta ce, "Ke Aina'u, dawo nan." Dawowa ƙasa Ain ta yi, idanuwanta na kallon can ƙasa ƙasa, ta ma kasa iya ɗagowa saboda kukan da ta ci sosai. Cikin yanayin karanta yanayinta hankali tashi Hajiya Jasmine ta ce, "Me yake faruwa ne?" Shiru Ain ta yi bata amsa ba. Hajiya Jasmine sai ta dubi mijinta a hankali ta ce, "Ya Shek." Sai ta ga bai yi motsi ba. Sai kuma ta kalli Imad ta ce, "Imad, wani abu ya faru ne?" Dab Imad zai buɗe baki Aina'u ta ɗago kanta cikin sauri ta ce, Momi, ba abin da ya faru, kawai dama Mufrad ne. A lokacin wani lumshe idanunsa yana jiran jin ta ta faɗi wani mummunan abu a kan shi. Mamaki ya kume shi sanda ya ji ta kasa iya furta komai, muryar tana rawa ta ce, "Momi, ba komai." A hankali ya buɗe limsassun idanunsa cikin jin sanyi na mahaifiyarsa tana cewa, "Shi ne kuma kike kuka? Na ganki kina share hawaye da na zo wajen nan, don haka ki magana yanzu." Mufrad ta kira sunan shi cikin wani irin murya. Kafin ma ta ƙarasa magana Ain ta cafe numfashinta cikin rawan murya. Saboda ta kula da ya Sheik a wajen ba ƙaramin ruɗa ta yi ba, tsoronta kar ta buɗe laifukan Mufrad a gaban shi, aurenta da shi ya zo ya ƙare na har abada. Ba za ta iya rasa shi ba, don har wani ji take kamar mutuwa za ta in ya rabu da ita. Duba da ɗazu ya warning ɗinta sosai ya ce kuma zai ɗau mummunan mataki a kanta in ta ƙara baza shi a cikin ranta ta ce. Shirin ne kawai zai fi mata alkhairi a nan wajen. Cikin sauri ta soma maido da yanayinta na kuka da fushi ya soma dawowa na sauƙi da kwanciyar hankali ta hau bayanai. Amma ba wani abu ba ne, shi ne haka kawai ya ce wai mu koma can gida bayan ina ƙoƙarin ne mai bayani. Ya ƙi kuma fahimta ta. Tare da sauke ajiyar zuciya Hajiya Jasmine ta ce, "Oh my God, shi ne kuke ta son ɗaura mutane hawan jini, kai kuma ka mana shiru, ka mana shiru kamar wani gunki. Ba za ka taɓa gaya mana komai ba ko? Ka san dai kakar ma ba za ta ji daɗi ku yi fita irin wannan ba, sai ka ce ana korar ku ana zaune ƙalau, sai ka ce ku tattara ku tafi lokaci ɗaya. Don Allah ka ba ta lokaci ta yi komai a hankali. Ba sauƙi ba ne, yaushe aka dawo da Kano ɗin kuma yanzu za ka ƙara komawa wani waje. Bayan haka ma fa akwai abubuwa a gidan nan, ka bari mana su uwani su je su kikkintsa aiki, ai zai yi wa Aina'u yawa." Aina'u ta sunkuyar da kai tana jin su da ƙyar cikin mugun haɗe fuska ya ce, "Shi kenan kawai." Ya juyo zai fice idanun baban shi ya sake dawowa da shi kan Aina'u. A ransa sam bai gane irin kallon da su biyun suke masa ba, kuma ya lura ufan ba su ce a wajen ba, sosai ya sha jinin jikin shi. Sai ya ɗan sakin fuska da idanunsa yake ƙoƙarin korata don ta bar wajen. Sai Hajiya Jasmine har ta ja ta sun hau sama a tare. Juyawa ya Sheik ya yi ya nufi ƙofar fita ba tare da ya ce musu komai ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.